Zalunci ga hili fi ibadi, cikin bayi. Wa qatala rijala, ya kashe mazaje, ya kashe mazaje. Wala habal amwala, ya kwaci dukiyoyi. Wala yuraqi Allah, baya kiyayewa, bai jin tsoron Allah, fi shay'in, cikin kowane abu da shay'a da cikin abubuwa, shi baya kula da tsoron Allah, ya san Allah na ganin sa, baya haka. Wa ahsana adala, ya koye adalci, ya turbure adalci, adalci ya turbure shi fir'iyya, cikin talakawa. Wa azhar zulma, ya bayyana da zalunci, bil kulliyyah, dukkan zalunci. Na bayan mu kai arsalna, mun tura, mun aika, ilaika, zuwa gare ya aba Allah, sabiqan, abin da ya rigaya, mun aika maka na hawa kwatancin alfa kitabin, takarda, wasiƙa ɗaya ba, muna lissafi wajen guda 1000 na da muka muna neman ka a cikin wasiƙoƙin nan. Kowace wasiƙa ka diba za ka ga mun neme ka ne, ya Aba Abdullah, cewa ka zo an ka halarto inda na gunmu. Muka gaya maka wa nahnu sa'iduka, a cikin takardun mun gaya ma cewa za mu taimaka maka, ya Aba Abdullahi, ala Yazid, akan Yazid, wa taqtulahu, ka yaƙe shi, wa ta'khudha khilafata abika, ka karɓi halifancin babanka, wajen duka na kakanka Sayyidina Rasulullah, wata wala alaina, ko kuma in ma ka kaso ka shugabantar a kanmu, an ka kai da kanka ka shugabanci jagorancinmu, au ahadun, ko wani ɗai kana so min ahli baitika, na iyalanka ka sa, duk ɗai ne. Wa nas'aluka, muna roƙonka duk a cikin takardun ga mun rubuta, bi haƙƙi jaddika, darajar kakanka Sayyidina Rasulullah al-Mustafa alaihi salatu wassalamu ala ali baiti, mun roƙa an in ya so ranar dukkan tarshen halitta ya ƙuluna su ta faɗa: rabbana, ubangijin mu, khallis haqqana, ka ƙwato haƙƙinmu, ka amso mana shi, min al-Husayn, daga Husaini. Za ka yadda da wannan Husaini? Abinda muke gaya, in ba ka zo ba za mu yi maka haka a ranar kiyama. In ku muka yi haka, fa ma za ta kula, me za ka ce? Wa ma jawabuka, me ba da amsar ka, allazi taqulahu, wanda har za ka iya faɗa, lillahi, ka gaya ma Allah, in mu kai ma Allah wannan ƙara? Kai ne ka shirya kenan wanda za ka ce ma Allah haka in har ka muka yi wannan ƙara? To shine muke sanar da kai, ya Aba Abdullahi, me za ka faɗa ma Allah? To abin da suka gaya ma Imam Husaini kenan. Me za ka gaya ma Allah wa takhallasa bihi, wanda za ka kukuta da faɗin wannan maganar, min huquqi halqillah, na fita daga haƙoƙin halittar Allah a ran nan? Abin da suka rubuta ma Imam Husaini kenan a cikin wannan takarda.
Za mu karanta ziyara. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك إبراهيم خليل الله. السلام وارث موسى كليم الله.
والزينبيات، وأقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sanar a jiya da kuma abin da muka faɗa a shekarar da yardan Allah, da yake abubuwan dan Allah ne, malam bai yi ƙasa a gwiwa ba, an tafi tare da malam a wannan tafiya ne. Abun sani, malam ya rashi abubuwa da yawa, ya sadaukantar da abubuwa da yawa akan wannan hanya ta iyalan gidan manzon Allah. Ya rashi abokanin hulɗa, ya rashi abokani, ya rashi komi ma. Kuma أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin iyawansa ya nuna muna wannan rana na Juma'a a nan masallacin Amirul Mu'minina Ali dan Abi Talib alaihi salam da ke nan garin Kwanni, Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a jiya mun yi bayani lokacin da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Murtada Abdullah ya karasa a ilka'in hutubansa a mimbarin Imam Husaini alaihi salam, mun faɗa cewa da inayan Allah subhanahu wata'ala wannan majalisi na ma'atim din Imam Husaini alaihi salam zai ci gaba da inayan Allah kuma zai dore insha Allah a wannan masallaci na Ali dan Abi Talib alaihi salam a nan garin Kwanni insha Allah. Kamar yadda kuka sani, lokacin